Sun sauraron mu a daidai wannan lokacin, muna tare da wani jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma ma'ajin ƙungiyar Jaji House House ta jihar Zamfara, Honorable Anafi Ibrahim Boko. Honorable, muna yi maka barka da zuwa a cikin wannan shiri na Ko Iya Allonsa Ya Wanke da Hannunsa.
Ake to, masha Allah. A farko dai, assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Muna tare da kai.
Da farko dai suna na Hanafi Ibrahim Boko.
Na'am.
Kuma ni ne ma'ajin ƙungiya ta Jaji House House.
Na'am. Kamar Na'am.
Zamfara.
Kamar Honorable, za mu so mu ji me ya jawo hankalinka kan ga cewa ya dace ka shigo a cikin wannan shiri ka tofa albarkacin bakinka.
Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, akan Honorable Aminu Sani Jaji, gaskiya akwai abubuwa da dama waɗanda suka ɗaukar mu hankali suka gani da ya kamata ni ma a ci na yi ƙoƙari na yi tsokaci a kansu. Gaskiya na farko dai, irin abubuwan a da Honorable Aminu Sani Jaji ke a Zamfara, gaskiya wannan abu ya yi abun ajiba ne sosai. Da farko dai ga shi dai a duk lokacin watan azumi ya kama, zai raba abinci zuwa ga bayan Allah na kana hukumomin birnin Kauna da birnin Magaji, ba su kaɗai ba, duka Zamfara gaba ɗaya. Ina ƙoƙarin raba abinci da bayan Allah domin kowa ya azumi ya sha ruwa cikin lafiya. Sannan kuma idan sallah ta kama, zai ba biyu, zai raba mutane kuɗi na sayan naman sallah da sauransu. Wasu ma shanu yake sai yana rabawa, yana ba suna yankawa. Sannan bayan haka, wani abu Aminu Sani Jaji mutum da jajirce wanda yake da irin shi yan siyasa suna kusa da abin da yake, to gaskiya da ba za a taɓa samun matsala a gidan siyasa ba, tun daga zai samun ma matasa aiki yi da ba su kuɗaɗɗakin sana'a. In baka manta ba, watan da ya gabata wani Aminu Sani Jaji ya gabatar da abubuwan alkhairi mazaɓin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, wanda yake ya raba wa mutane mata, ya ba su teloli, ya ba su injinan barkaɗe, ya ba su abubuwa da sannan yare matasa da wanda samun ayyuka sama ga mutum dubbai. Sannan ya biya ba su POS mashin da kuma jarin kasuwanci na wannan POS da ya ba su. Sannan da tsaya haka nan ba, yanzu haka satin kwanukan daga bakin shekarun da zuwa yana nan ya ci gaba da wani aikin alheri wanda ya ci gaba da raba wa mutane kuɗi na mazaɓin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Sai dai mutum yana da da an kira sunan shi an ba shi kuɗi maƙudan kuɗin da su kansu mutan da ake ba su abu ya bala tana ba su mamaki, suna mamaki yadda wani abu amin da ke ta alkhairi a haka, wanda ke mutum ba sai an ci su wani ba, kawai kana da nan za a kira ka a ce gashi daga wani abu Aminu Sani Jaji. Da haka ya sami gaskiya ya tambayi cewa ya kamata ya yi tsokaci a kan wani Aminu Sani da 'yan siyasan mu na Zamfara suna kwaikwayo da yadda wani abu Aminu Sani Jaji ke yi. To wallahi ba wai Zamfara ba, ba wai Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, Zamfara gaba ɗaya mun samu kwanciyar hankali da natsuwa. Mun ce wani Aminu Sani mutum ne wanda shi kullum farin cikin shi ya za a yi ya ga ya sanya al'umma ke farin ciki, ya za a yi kullum ya samu wasu abun da mutum zai da kanshi. Ba wai a wani abin sani ba nan dai sa sai ba kuɗi ba, a kullum kare ya zaƙulo matasan da suke tare da shi, kullum ya samu su ya kamata wa'in ya tsaya da kai na wa'in sa domin shi ma ya taimaka na gobe. Na kula har yanzu a gidan siyasa babu wani ɗan siyasa da an kai malakabi, ni shahidi nake na sani. Babu wani ɗan siyasa da an kai mu wanda akwai da ƙungiyar muka jagoranta a nan Lagos da akwai su ƙasashen Yarbawa guda biyu da muka jagoranta, da yake mutanen nan suka suce su a tashin su ba su taɓa zuwa gidan ɗan siyasa da in sun zo ba su ga ba su bambance waye ya waye mai gida ba, sai gidan Honorable Aminu Sani Jaji. Domin alhamdulillah dukkan mabiyi Aminu Honorable Aminu Sani Jaji, idan ka gane shi ba su haɗa ma yana tare da mutanen ƙwarai ba. Kai kanka da ke yaro kushin Honorable Aminu Sani Jaji, ka ki ta ƙoshi ka raɗa har ka taimaki wani. Wallahi har yanzu wannan magana cewa mun ɗayan mu na Arewa Community na Lagos yana alfahari da wannan kalmar cewa har yanzu bai taɓa ganin wani ɗan siyasa zai je gidansa ba ya rasa gane waye mai gida ya sai gidan Honorable Aminu Sani Jaji, irin ya daɗe yaransa kuma ya shikka su, kuma suka shiku, kuma su ma suka shikka su. Kaga a wannan ma ya kamata a nuna Honorable Aminu Sani Jaji ba ne ya sa ba inda ka kula shi yasa Allah ma kansa ya ce idan ka furta alheri a kullum alheri zai kasance tare da kai, ko ba haka ba? Bisa alherin da a Honorable Aminu Sani Jaji ke yi, in ka kula yanzu lokacin Janar Muhammadu Buhari akwai wata sharar ƙungiyar da wata ta Buhari for All. Saboda za su cewa ta aka ga babu wanda ya dace jagoranci wannan tafiya a ce wani Aminu Sani Jaji ya jagoranci wannan tafiya. To a irin wannan ƙungiya ina gaya ma ba wai Ƙauran Namoda da Birnin Magaji kaɗai ya tsaya ba, ba wai Zamfara kaɗai ya tsaya ba, ba arewaci kaɗai ya tsaya ba, har nan kudu.
Mu da ke na kudu mun tabbatar da ƙungiya shi jagorancin Honorable Aminu Sani Jaji ta yi ƙoƙarin kyautata ma al'umma Najeriya baki ɗaya.
To amma
Bayan haka yanzu kana
Na muna ji.
Ake sanan bayan haka yanzu a ƙarƙashin saboda irin jajirce da an ga san wancan jagorancin da yi, an tabbatar da jagorancin shugaba ne. Yanzu haka akwai wata ƙungiya da aka kafa kwanan nan ta tsofaffin shugaban ƙananan hukumomi na Najeriya gaba ɗaya, da yake har su tsohon sanatar president na ƙasa na da yana ciki. Amma duka da haka, saboda irin jajircewa da kuma kyautatawa da karamci da har Aminu Jaji ke al'ummar Najeriya, yasa suka ɗauki sakatar na wannan ƙungiya sun ka bashi. Zaga idan ka duba halayen Honorable Aminu Sani Jaji, halayen inda kowane mutum na son ya samu shugaba irin shi, jajirtacce kuma mai alkhairi kuma mai kyautatawa.
To honorable, ma iya cewa kai dan haihuwan Boko ne ta ƙaramar hukumar mulkin Zurmi. Baka cikin waɗanda Honorable Aminu Sanin Jaji ke wakilta a matsayin jagoran su a majalisar dokokin a ƙasa Najeriya, kasancewar yana wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Kamar kai yanzu matsayin ka wanda baka zaɓe ba kuma ba wakilin ka yake ba, kana ganin a al'umma ko kuma kai ka amfana da shi har da za ka hito ka yi wannan yabo da kuma jinjina akan ayyukan alherin da yake ma al'umma ta?
Gaskiya alhamdulillah, ni matsayina dan Zurmi Lura ne kuma dan Boko kuma zaune kudu. To a gaskiya zan yi alfahari da Honorable Aminu Sani Jaji, domin zuwan Honorable Aminu Sani Jaji ya yi a ƙarƙashin wata ƙungiya da ke jagora ta Baba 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 for All, ya zo kwantina kwanta, ya zo munan da muke na kudu, mun san iya ƙoƙarin da ya sanadiyya ta ya sa Bahaushe na da inci Lagos, yana zama abin da can damuwa Hausawa wanda ke wani a nan kudancin Najeriya. Wallahi ba wa'yan Zamfara kaɗai ba, ba 'yan Zurmi, ba 'yan Ƙauran Namoda Birnin Magaji kaɗai ba, ba 'yan Zamfara kaɗai, yanzu kudanci ya yi ma Hausawa yaƙi a madadin Hausawan arewa gaba ɗaya, ba 'yan Zamfara kaɗai ba. Da yanzu na sai in za a yi bincike yanzu inda sunan Honorable Aminu Sani Jaji bisa inda sunan ya kai a nan kudanci ma ya tabbata ni da ake Zamfara kuma makwabcin yanki ne, na san abin da yake, na san abin da yake ya kuma gurin abu alhamdulillah alheri ne yana zuwa ga abokani na da yan uwa na da sauransu. To har nan waɗanda ba yankin mu, wanda ba yan Zamfarawa ba, a yadda zai shika a nan kudu, wallahi yana nan muna cin moriya har yanzu har gobe haji, domin ya mana shakka da ko bayan ba muna ci za mu ci amfanin ta. Kuma wannan zance duka wanda yake kudu ya sani, ya sani a wani minista na Jaji ya zo a madadin Hausawa, ya zo na Lagos, ya je Ekiti, ya je Osun, babu wata ƙasa, sannan ya haɗa jihohin nan guda biyar a Lagos, wanda yake duka Hausawan da ke wannan yankin ya tara su, ya haɗa musu, ya tara shugabannin jagorori na wannan ƙasashen, ya nuna musu muhimmancin Hausawa. Kuma alhamdulillah muna cikin wannan abu da ya muna.
To honorable, matsayinka na matashi kuma wanda har kana riƙe da wata kujera a cikin jerin ƙungiyoyin Honorable Aminu Sanin Jaji, a me kake tunanin wani a ƙoƙari ko kuma in ce wani hoɓɓasa kake yi na ganin cewa a ka taimaka ma Honorable Aminu Sanin Jaji na samun nasarar duk abin da ya samu gaba?
To mu yanzu alhamdulillah babu abin da muke farin ciki illa Ubangiji Allah ya gwada mana Honorable Aminu Sani Jaji ya zama gwamnan jihar Zamfara. Wanda yake dan majalisa yana wakilta wani ɓangare da zai wannan alkhairai, to balle a ce an waye gari shi ke da Zamfara gaba ɗaya. Yau mun san idan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa Honorable Aminu Sani Jaji zama gwamnan jihar Zamfara, to insha Allah muka dukkan Zamfarawa insha Allah to su ya wuce alkhairi zai sauka ga kowa da kowa. Domin shi Honorable Aminu Sani a kullum shi farin cikin shi ya za a yi wanda yake cikin damuwa ya sa cikin farin ciki, su kawo ga wanda yake yana da ya taimaki al'umma, balle abin shi a gwamna. Domin yanzu mun ba da kanmu da jikinmu da abin da muke da shi domin ganin cewa Allah Ubangiji ya ba wani Aminu Sani Jaji gwamnan jihar Zamfara 2027 insha Allah.
Akwai sako da kake so ka isar a halin yanzu ga al'ummar Zamfara ko kuma in ce al'ummar Kaura da Birnin Magaji?
Eh, gaskiya dai akwai saƙon da dama da ke so in gabatar, ba ma ɗaya ba. Dare yana kira da manyan mu, ma'ana iyayenmu da yannan mu, da kuma ina kira ga samari. Dama ita hulɗa ta siyasa idan za ka yi ta, ka tsaya ka duba, ka tsaya ka ce zan yi don wancan nan wanda zai ran shi wa ya taɓa taimaka. Idan ka tsaya a tarihin siyasar jihar Zamfara, babu wani ɗan siyasa a jihar Zamfara wanda ya taimaki al'umma, ya taimaki matasa, ya samu musu aikin dogaro da kai da ya kai ga Honorable Aminu Sani Jaji. Honorable Aminu Sani shi ya kai ya baka kuɗi, ya baka aikin yi, sannan ya baka kujera, kuma ya kai ya baka kujera aiki. To kaga inda ake dukkan 'yan siyasa mu na jihar Zamfara suna koyi da abin da Honorable Sani Jaji, abu Honorable Aminu Sani Jaji ke yi.
To da wallahi insha Allah kusan duk Zamfara da mun koma daidai wa daida. Amma na san cewa yanzu na da yayi haka, balle a ci yayi gwamna, yayin Honorable Aminu Sani, Honorable Aminu Sani Jaji ya gwamna. Na san insha Allah ina tabbatin cewa Zamfarawa kowa zai kwanta ya huta ya ji daɗi, tun daga bakin akan harkar tsaro har zuwa ga taimakon al'umma na harkar ci da sha da zuwa na shi. Insha Allah Honorable Aminu Sani shi dai ɗan mai da an ka samuwa ya raba kaya cikin azumi, ya taimaki al'umma, ya raba idan sallah ba ta zo ya ba da raguna, idan dukkan kulwar lokaci da ka sani da ya kamata wani wani sallah sai sallah kaɗai ba. Inda kaga yanzu ai kuɗin da yake raba wannan kanin da ake cikin ba ai ba sallah ba ce, ba azumi ba ce, amma dai yana son ya sa al'umma ta farin ciki da wannan shi sa kawai yake raba su domin kowa ya samu abun yabo da abun dogaro da kai.
Na'am. To, a Honorable, muna godiya sosai, kuma muna fata idan muka tuntuɓe ka wani lokaci zaka ƙara ba mu irin wannan dama.
A yi insha Allah, a kullum yadda akan martaba Honorable Aminu na ayyukan alkhairin shi ne, wallahi ko gobe ko jibi shi nake da in ƙara kira ga al'umma da sun gane ciki don muga cewa Allah Ubangiji ya sa Honorable Aminu Sani ya zama gwamnan jihar Zamfara, domin kowa ya shiga cikin farin ciki da jin daɗi.
To, masu sauraron mu a Zamfara Radio a cikin shirin Ko Iya Allon.